الحمد لله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko shawara ce za mu, ko in ce ɗan jan hankali ne zan yi dangane da waɗansu cikin 'yan ɗariƙa da waɗansu daga cikin 'yan gargajiya da waɗansu daga cikin 'yan boko aƙida. Farko kafin in ɗan yi wannan jan hankalin, akwai aya cikin Alƙur'ani wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce kar jin haushin waɗansu mutane ya sanya ku ƙi musu adalci. Allah ya ce i'dilu, Allah ya ce ku yi adalci. Nan fi'ilu amr ne, ku yi adalci. Huwa, shi yin adalci din, aqrabu, shi ya fi kusa da tsoron Allah, shine ma tsoron Allah din. Rashin adalci rashin tsoron Allah ne. Rashin adalci zalunci ne. Rashin adalci neman rashin zaman lafiya ne. Shi yasa na ga na zaɓi a taƙaice cikin minti 1 zuwa 2, 3 na jan hankali ga waɗansu mutane da suke faɗan waɗansu kalamai akan waɗanda, ko in ce akan 'yan ahlus sunna, akan 'yan izala da sauransu. A waɗannan kalaman, kalamai ne waɗanda duk lokacin da magana ta tashi za ka ji waɗansu mutane ko dai rashin sani ne ko kuma a'a sun sani, tsabar zalunci ne da tsabar rashin tsoron Allah ne. In sun tashi magana sai su ce Najeriya na zaune lafiya, ba a fara samun tashin tashina a Najeriya ba sai da 'yan izala suka bullo, sai da aka fara izala. Wanda kuma ko shakka babu izala asali waɗanda suka kawo musulunci Najeriya 'yan ahlus sunna ne. Ina ce 'yan ahlus sunna ne shine domin ana maganar addinin musulunci fa, ana maganar ya zo Najeriya tun kusan shekara 1000 da suka wuce, kamar yadda malaman tarihi suka rubuta. Duk wanda yake karance-karance, ni na karanta cikin littafi wanda yake ya kawo tarihi na asalin zuwan Kiristanci Najeriya da kuma zuwan musulunci. A cikin wannan littafin zaka ga shekarar da musulunci ya zo Najeriya a taƙaice, inda kowa zai iya ganewa. Suka ce musulunci ya zo Najeriya tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi hijira ta farko daga Makka zuwa Madina. Suka ce tun a lokacin sahabbai waɗanda suke fatauci, masu siyo kaya ko suke zuwa cinikayya Afirka ta yamma, ko ka ce daga can Madina ko daga ƙasar Saudiya zuwa Sudan zuwa sauran ƙasashen da suke ta nan Najeriya, Kamaru, Chadi, irin waɗannan ƙasashen, suka ce tun a wancan lokacin waɗancan Larabawan suka shigo da addinin musulunci Najeriya. To idan wancan tarihin da yake a rubuce kuma wanda shine tabbas, in ku haka ne, ashe kenan 'yan ahlus sunna ashe su ne asalin waɗanda suka fara shigo da musulunci a Najeriya, domin waɗancan Larabawan waɗanda suka kawo musulunci Najeriya a wancan lokacin, kai ka san baka isa ka kalli idan muka ce mana 'yan ɗariƙar Ƙadiriya ne ba, ko ka kalli idan muka ce mana 'yan ɗariƙar Tijjaniya, domin a lokacin ma ba maganar Ƙadiriya babu, domin a lokacin Shehu Abdul Qadir Jilanin ma babu shi a lokacin da musulunci ya zo Najeriya. Haka lokacin da musulunci ya zo Najeriya ba a maganar Shehu Ahmadu Tijjani bare Shehu Ibrahim Inyasi, ba a maganar waɗannan. Amma waɗancan Larabawan sun kawo musulunci Najeriya ta hannun sahabbai, ta hannun sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka ko tarihin Borno ka je ka karanta, daular Borno, asalin zuwan musulunci ta nan gurin ya zo ne, waɗansu suka ce ya zo tun zamanin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Daga lokacin Sayyidina Umar aka ce ya yi aike da takarda tun daga Madina zuwa wurin. A misali in ka bi ta wani ɓangaren na tarihi kenan. To amma dai tabbas tarihi ya nuna cewa Musulunci ya shigo ƙasar Hausa tun wurin shekara 1000 da suka wuce. An gane ai, ko sama da shekara 1000. To kaga in haka ne ko waɗancan shekarun kai ka san ƙarya kake, babu ɗariƙa. Ba a yi ta ba su, domin waɗanda suka kafa ɗariƙan ma babu su, ba a haife su ba. To yaushe ko ta zo? Domin ɗariƙun da suka fi ƙarfi a arewacin Najeriya su ne ɗariƙar Ƙadiriya ko ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya. Wanda ya kafa Ƙadiriya shine Shehu Abdulkadir Jilani, wanda shine kuma farkon Tijjaniya shine Shehu Ahmadu Tijjani. To dukansu ba a haife su ba, babu su, babu maganar su, iyayensu ma ba su, ba maganar su. Amma akwai musulunci lokacin a arewacin Najeriya, ko in ce a Najeriya. Ashe kenan yan ahlus sunna tun da can su ne waɗanda suka kawo musulunci Najeriya, kuma ba wanda ya isa ya ce wai akwai lokacin da babu su sannan sun faru ne wani lokaci na. Sai dai illa iyakaci ka ce lokacin da yan ahlus sunna ba su yawan da suke da shi a yanzu ba. In ka faɗi wannan sai in ce maka na yadda. Idan haka zaka faɗa ma, to ga amsa. Idan ka ce kafin yan ahlus sunna su yi yawa, in ka yadda da abin da na kawo maka na tarihi cewa ai musulunci ya zo tun sama da shekara 1000, kuma waɗanda suka zo da shi ba 'yan Tijjaniya ba ne, ba 'yan Kadiriya ba ne, 'yan ahlus sunna ne, domin Laraba ne suka zo da shi daga garin Madina, ko in ce daga can wajejen wannan ɓangarorin su Sudan da sauransu, waɗanda suke shigo da kayayyakin siyarwa zuwa Najeriya. In ka yarda da wannan tarihin, to shikenan sai mu ce haka ne. Daga lokacin da waɗancan Larabawan suka dinga wancan ƙoƙarin, suka dinga yaɗa addinin musulunci, 'yan ahlus sunna mun yarda ba su da yawa kamar yanzu. To shikenan, muƙaddara haka ne. Yanzu sai kake cewa 'yan ahlus sunna lokacin da ba su yi yawa kamar haka ba, ba a tashin hankali a Najeriya, ba a ta'addanci. To saboda haka shikenan, yanzu ga amsa, ko in ce ga tambayoyi. Da Allah, lokacin da aka yi yaƙin basasa, yaƙin Biyafara, 'yan ta'addan Inyamurai su Ojuku suka yi ta'addanci, suka zo suka kashe Sardauna, suka kashe Tafawa Balewa, aka zubar da jini, aka kashe mutane miliyoyi daga arewa zuwa kudu. Dan Allah, su wayannan 'yan wane? Su ma 'yan izala ne? Su ma waɗannan 'yan ahlus sunna ne? 'Yan ta'addan Biyafara tun daga kan Ojuku zuwa na yanzu, su ma 'yan ahlus sunna ne? Tunda wannan yaƙin da aka yi na Biyafara kudu da arewa ne, har Nijar sai da yaƙin ya shiga. Ka je ka tambaya, su ma 'yan ahlus sunna ne? Ko a'a, ko zaka ce a'a, su waɗancan ba abin da ya shafi addini ake magana ba, ana maganar su waɗancan abin da ya shafi ƙasa ne. To shikenan, mu aji mu gangaro daga shekara 45 zuwa yanzu da nake magana, zamanin Mai Tatsi ne. Mai Tatsi ne shi ma dan izala ne? Idan Mai Tatsi ne dan izala ne, su masu suka yin izala ne kenan. Su dan gungu ai yaransa ne, ɗalibansa ne.
Ne dubun dubatar mutanen da aka kashe a yaƙin Mai Tatsi ne, wanda majoritin mutanen da aka kashe a yaƙin Mai Tatsi ne fa a wannan lokacin fa 'yan ɗariƙa ne, musamman ɗariƙar Ƙadiriya. Ka je ka bincika ka gani. Haka Mai Tatsi ne ya zo ya kashe al'umma, ya kashe mutane bila adadin, ya yi zalunci, ya yi ta'addanci na ƙarshe, wanda har yanzu ba a samu wata ƙungiya wacce take ta ta'addanci, wacce ta yi ta'addancin da Mai Tatsi ne ya yi irinsa ba. Shi ma Mai Tatsi ne ɗan izala ne? Shi ma ɗan ahlus sunna ne? Bayan Mai Tatsi ne, mu dawo kan rarrabuwar kai da ake magana cewa zuwan izala ne ta rarraba kan mutane. Kar ku manta, ba a daɗe ba, ni ɗin nan da nake magana da wayo na, na zo lokacin da ɗan ɗariƙar Ƙadiriya baya bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah. Na zo lokacin da ina da kasakasai na wa'azi na shehunnan ɗariƙar Ƙadiriya, waɗanda ni kasakasan waɗannan kasakasan irin masu zare ɗin nan, wallahi akwai waɗanda da hannuna na je na siyo su a kantin Kwari, waɗanda a ciki manya-manya ko ɗaya daga cikin jagorori wanda yake shine shugaban ɗariƙar Ƙadiriya, Allah ya ji kansa, malam mai rasuwa, yake maganganu kan Ibrahim Inyasi. Ni da ina da kaset ɗin, wallahi na taɓa siyan kaset ɗin nan daga gidanmu, na taka na je har kantin Kwari na je na samu wannan kaset ɗin, wanda shugaban ɗariƙar Ƙadiriya ya kace-kace da shugaban ɗariƙar Tijjaniya. Ni ina da kaset ɗin mai zare a lokacin. Amma duk wannan ba rarrabo kai ba ne ba. Sannan abin da na sha faɗa, 'yan Ƙadiriya har gobe a gurinsu walinsu, shehunsu, Shehu Abdulkadir Jilani shine gaba da Shehu Ahmadu Tijjani. Haka su ma a gurin 'yan Tijjaniya, Shehu Ahmadu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyasi sun fi kowa.
A cikin waliyai, kamar yadda na sha faɗa, akwai littafi na Diwani Haƙaƙil Islamiyya na Malam Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa da gafara, wanda a ciki yake cewa, wanda littafin karin waƙar littafin kaɗai yake shehu ko a ina wali yake bai kamata sa ba. Baitin da zan kawo cikin wannan littafin, Malam yake cewa shi Shehu Abdulkadir Jailani na Iraki, ɗan ƙasar na Jilana, Malam yake cewa Amirul Auliya yake tun shiwa shi Shehu Abdulkadir Jilani ya ce shi Amirul Auliya ne tun da tun kafin duk wani wali. To shi Shehu Abdulkadir Jilani Amirul Auliya ne, shine jagora na duk wani wali, wanda 'yan Tijjaniya har gobe ba su yarda da wannan ba, sun ƙaryata wannan maganar, sun yi kace-kace da ita. Wannan haɗuwar kai ne. In ba da 'yan ahli sunna suka yi yawa ba, suka yi ƙarfi ba, ɗariƙar Ƙadiriya da ɗariƙar Tijjaniya wallahi ba a ga maciji da juna, rikici ne na ƙarshe tsakaninsu, ko sallah wani baya bin wani. In ƙarya ne, wanda yake so ya ƙaryata ni da hujja da dalili, dan Allah ya je ya tambayi tarihi kafin ka ce ƙarya nake. Yan su ma waɗannan 'yan izala ne, izala ce ta kawo na rarrabo kan. Bayan waɗannan, bayan rarrabo kan 'yan ɗariƙu, a yanzu muna da 'yan ta'adda kai tsaye. Akwai bandit, 'yan kidnapping kenan, sannan kuma akwai 'yan Boko Haram. Bandit, 'yan kidnapping, na rantse da tsarkin mulkin Allah, 90% nasu 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne. 90% nasu wallahi, kaso 90 cikin ɗarin 'yan bindiga, ina maganar musulman ciki, wallahi mabiya ɗariƙar Tijjaniya ne, 'yan ɗariƙa ne. Yanzu ba ina maganar ɗariƙa ta koya musu ko ba ɗariƙa ta koya musu ba. Yanzu kenan su bandit da suka je suna kashe mutane, bandit da suke wannan abubuwan da suke yanzu, shikenan su ma 'yan ɗariƙa ne kenan, ɗariƙa ta koyar da su wannan ta'addancin. Idan 'yan ɗariƙa suka ce Lakurawa 'yan izala ne, 'yan Boko Haram 'yan izala ne, to ayin haka ne dole ku yadda bandit, dole ku yadda bandit 'yan ɗariƙa ne kuma ta Tijjaniya, domin yawancinsu duk wanda aka nuno jikin bindigarsa, in dai akwai hoto, za ga hoton Inyasi ne ko hoton Tijjani. Duk wanda wuyansa akwai sarƙa ta ratayawa, za ga sarƙar da take rataya wuyansa, in akwai hoto a jikin sarƙar, hoton Shehu Ahmadu Tijjani ko Shehu Ibrahim Inyasi. Na rantse da Allah, ka je ka bincika gani, ka kalli hotunan su, suna buɗe wa mutane wuta da bindigar hannunsu, jikin bindigar hoton Shehu Ahmadu Tijjani ne. Su ma wayannan kenan yan Tijjaniya ne, ko su wayannan yan izala ne, su ma hoton suka makala saboda kar a ce naku ne. Kaga wannan shine asalin san kai, wannan shine asalin wannan, shi zai hana arewa ta gyaru, shi zai hana a kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewa. Naka ɗan ta'adda ne, wanda ke biyarin da ɗariƙar ka ɗan ta'adda ne, amma ba ka son a ce tare kuke. Na sha faɗa, idan an isa a fito mana da bidiyo bidiyo da ƙasar ƙasar na malamai waɗanda suke na malaman ɗariƙa, waɗanda suke fata-fata da yaran nan, waɗanda jikin bindigoginsu akwai hoton Tijjani da hoton Inyasi, ko magana ba ku yi a kansu. Mu ne muke zuwa mai magana a kansu. Malaman mu su suke shiga har daji su je su same su. Ƙarshe ma yanzu sun ce sun daina saboda abin zai zama matsala. Amma ku kuna yin me? Mu dawo Boko Haram a taƙaice. Ƙungiyar Boko Haram, ɗan majalisa daga Amerika, ɗan majalisa daga Amerika, daga can ya tashi ya ce Amerika ke taimako ƙarƙashin NGOs, ƙungiyoyi na taimakon na jin kai wanda Amerika ke sponsorin waɗannan ƙungiyoyin. Ɗan majalisa ya ce through wannan ƙungiyoyin ne ake taimakon ƙungiyoyin ta'addanci irin su Boko Haram, in ji ɗan majalisar Amerika, ba in ji ni ba. Yanzu shi ma ɗan majalisar American, ko in ce Amerika ita ma 'yar izala ce. Amerika 'yan izala ne, su ma 'yan ahalus sunna ne. Me yasa a koda yaushe ba ma son gaskiya? A koda yaushe ba ma son mu gyara? A koda yaushe mun san ga yadda magana take amma muke kaucewa? To saboda haka da wannan dama na zaɓi na ce bari ɗan yi jan hankali dangane da mutanen da duk sanda wani ta'addanci ya faru, ta'addancin ɗan cikinsu ne yake yi, a'a ba ɗan cikinsu ba ne yake, kawai abin da su fara shine 'yan izala su ne 'yan ta'adda, kafin su ba a ta'addanci. Duk abin da su Mai Tatsi ne suka yi sun yi a banza. Duk abin da bandit suke yi a yanzu a matsayinsu na waɗanda 'yan Tijjaniya ne, su ma sun yi a banza. Yanzu ku wannan shine aƙidar ku.
Wannan shine adalcinku, wannan shine son zaman lafiyanku, wannan shine ake cewa a zo a haɗa kai don a gudu tare a tsira tare a kawo ƙarshen ta'addanci. A haka ne za a kawo a irin wannan rashin mutuncin da waɗansu.